Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato Shehu Aliyu Yola, Shehu Aliyu Abul Fatahi Yola, ya fito ya jinjina wa gwamnan jihar Osun State da ke Najeriya sakamakon karrama matasan zanga-zanga da yi, da ya kirawo su ya rarrashe su, kuma ya ji koke-kokensu, kuma ya yi alƙawarin zai ɗauke musu wasu daga cikin koke-koken nasu da suka zo da shi da abubuwan da yake damunsu, inda ya nemi da kada su yi zanga-zanga a garinsa. Insha Allahu zai yi ƙoƙari sosai a kansu tare da karrama su da ya yi, inda shehin malamin ya kira ga ragowar gwamnonin jihohin Najeriya da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da su koyi da abin da shi wannan gwamnan jihar Osun ya yi na abin alkhairi na girmama 'yan zanga-zanga tare da rarrashinsu. Da shehin malamin ya bayyana cewa ba wai a ce wai za a hana zanga-zanga da ƙarfin tuwo ba, wannan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin da Shehu Aliyu Yola ya tare da kira ga gwamnatin Najeriya da sauran gwamnoni kamar haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A wannan 'yan uwa, takaitaccen bayani ne zuwa ga kira ne zuwa ga gwamnonin Nigeria a bisa abin da na ga gwamnan Osun ne ko ya yi. To wannan abun ya burge ni, kuma wannan shine maslaha. Kai shugaba, kar ka zamanto mai ɗagawa, kar ka zamanto mai jiji da kai. A'a, a dubi meye maslaha. Wannan al'umman nan kun san cewa suna cikin bala'i, kun san tana cikin fitina. To saboda haka duk mutumin da ya zama irin wannan, ku kira su ku ji me bukatunsu, me muradinsu. Yanzu wannan gwamna na Osun hakika ya yi abin hankali, ya kira jagororin kasansa, jiharsa, sun zauna sun tattauna. Kaga daga nan za a samu bakin zaren. In ma a Nigeria a wasu gurare za su yi, to zai iya ya shawo kai a state dinsa ba za a yi ba. Amma ba kawai ka fito ka ce ni ba za a yi a jihata ba ko akwai insecurity. A'a, ba shi ba ne magana. Magana shi ne su ma mutane ne, kai ma ɗan adam ne. Shi yasa Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: walau kunta fazzan galizal qalbi lanfaddu min hawlik. Ya Rasulullah, da ka zamanto mai kausasawa, mai kaushin hali, lanfaddu min hawlika, da mutane duk za su watse su barka. Sai Allah ya ce masa: fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Saboda haka wannan shine quality na shugabanci. Ka nema musu afuwa, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amr, ka shawarce su a cikin al'amura. Ma'ana ka kira sahabbanka, in za a yi wani abu to ku yi shawara a tsakaninku. Wannan fa wa ake gaya wa? Shugaban halitta ake gaya wa. To saboda haka ku kun san me kasan nan take ciki. Yaran nan suna da tension da yawa, suna da bakin ciki da yawa akan shugabanni. Na farko, ba sa samu su yi makaranta. Makaranta ya gagare su kaf gaba ɗaya.
Na biyu, sun yi wanda suka samu suka yi karatu, aiki ya gagare su, ba sa samun aiki, ba aiki, suna zaune a gidajensu. Wasu sun yi haka sun koma suna kasuwanci. To a irin wannan halin aka jefa su kuma cikin yunwa. To abin da yake akwai shine sai a kira su, a zauna, a kwantar musu da hankali, yaya, me masalaha? To yanzu ku yi hakuri, duk wanda yake da CV ya kawo, za mu ɗauki mutum kaza aiki, mu nema muku kaza, wanda yake son makaranta za a mai da shi makaranta. To shikenan, a warware matsala. Ko kuma gwamnoni, ku haɗu ku je ku gaya wa shugaban ƙasa, ya kamata a cikin abin da aka bujuro masa guda 12, to ya nemi ko biyu ko uku, ya yi addressing din Nigeria kafin lokacin zanga-zanga, ya yi cewa na ɗauke abu kaza, na ɗauke abu kaza. Misali, a ce yanzu a cikin shurut nasu da suka rubuta cewa akwai a rage kuɗin mai. To kaga shugaban kasa ya fito ya ce to ya dawo da subsidy, amma ya ba da ma deadline, ya ce ma nan da shekara ɗaya idan komai ya daidaita to zai cire subsidy. Zan ɗauki mataki akan abinci da na gaggawa, emergency. Ya fito ya ɗauki ko abu guda uku ya gaya wa Nigeria, al'umma hankalinsu ya kwanta. Amma na sojoji ko 'yan sanda ko ba shi ba ne abin, a ba nan yake ba. Saboda me? Shi yunwa ba mahalukin da ya isa ya yi controlling da yunwa. Kuma ɗan adam ba ɗan adam ba fa, zuciya Allah ya halicce ta da wata irin ɗabi'a. Manzala yana cewa jubilal qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. An halicci zuciya da son mai kyautata masa. Wannan ɗabi'a ce ta zuciya. Shi yasa ka fahimci Larabci, ka dubi wato shi manzon Allah idan yayi magana, magana ce wato in zaka fassara shi nan da shekara ba za ta kare ba. Ba a ce fa ɗan adam ba fa, a'a, jubilal qulubi, qulub zuciya, zuciya ko ta dabba ce ko ta ɗan adam ne, zuciya tana son mai kyautata mata, tana son mai kyautata mata. Shi yasa zaka ga dabba, zaki, duk bala'inta, duk sananinta, za gani ɗan adam ya zo ya kyautata masa, sun kulla abokantaka. Idan ya ga wannan mutumin zai je ya rungume shi, ya yi kaza, ba zai cije shi ba, ba zai cinye shi ba. Amma kai in ka je zai cinye ka. Saboda me? Wannan din yana kyautata masa ne. Macizai, giwaye, kuraye, dan adam yana tasarrufin su. Me yasa? Saboda yana da farko zai nemi ya kyautata musu ne, yana kyautatawa har su saba. Hatta kada dukka wayannan dabbobi ne, in ana kyautata musu har su saba da mai kyautata masa. To yaya dan adam? Ya dan adam? To saboda abin da muke gaya wa gwamnoni, ba maganan cewa ni ba za a yi zanga-zanga a ƙasa na ba, a'a, ba shi bane. Wayannan matasan hankalinsu ya tashi, suna cikin fitina, suna cikin pressure, ba makaranta, ba aiki, ba sana'a. To ku kira su, ku zauna, ku gaya musu kalmomi masu daɗi, ku gaya musu abin da za ku iya ku yi musu. Wane mataki za ku ɗauka akan karatunsu? Wane mataki za ku ɗauka akan aikinsu? Wane mataki za ku ɗauka akan sana'ansu? Shikenan, ku jawo tension nasu a zauna lafiya. Amma maganan cewa a je malamai a sallame su, su hau mimbari a cekar a duk wannan ba zai maganin wannan abu ba. Kuma in aka kuskura ba a daidaita ba, har aka yadda aka wani matasan nan suka fita, to kaga ba laifin matasa ba ne, laifin gwamnati ne. Don abu ne bata gagare ta ba, bata fi karfinta ba. A zo a zauna a yi addressing da mutane. Mu ma idan muka gamsu, za mu hau mimbari mu ce to matasa, kar ku tafi zanga-zanga, saboda gwamnati ta ce za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza a cikin abin da kuka yi alkawari, abu a cikin damuwan da kuka zana 12, to gwamnati ta ce za ta yi guda uku ko biyar ko shida. Muna da karfin da za mu fito mu gaya wa talakawa kar su tafi zanga-zanga. Amma kasan da halin da ake ciki, Na hauhawan farashi, halin da ake ciki a Nigeria ya kai ana cin dusa. Wallahi azim, wani labari da wani ya gaya mun a Maiduguri, dan wake idan an dafa sai gani mutane sun zo sun jere kwanukansu. Idan mai dan wake ta gama sai da dan waken, ana jiran ruwan dan waken da da ake zubarwa a zuba musu a kwano, su zuba siga su sha, su je su kwanta. Kasa ya kai munzalin irin wannan. Saboda haka uwa, kar mu yaudari kanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya. Shine yunwa ya kai limit ɗin da duk yadda ba kwa tsammani. Saboda kai gwamna ba za ka sani ba, kana cikin AC, kana cikin government house, kana cikin moto bulletproof, kana hawa moto miliyan 100 200, convoy naka motoci 20 30, ina za ka san cewa ana fama? Dan ƴaƴanka ba sa jin yunwa, jikokinka ba sa jin yunwa, danginka ba sa jin yunwa, abokananka ba sa jin yunwa, kwamishinoninka ba sa jin yunwa. Ya za ku yi kusan cewa halin da talaka suke ciki? Ba za ku sani ba. Amma muna gaya muku gaskiyar magana, halin da kai ƙasar nan take ciki ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka muna kira ga gwamnoni su yi koyi da abin da gwamnan Osun ya yi. Manzo Allah yana cewa, malamai suna cewa alhikmatu, manzo Allah yana cewa alhikmatu dallatu mu'minina, fa aina ma wajada, fa aina ma wajada akhadha. Ita hikima bataccen dabba ne na mumini. Saboda haka idan ka ga wani abu da zai kawo a hikiman da wani yayi, walle kuma wannan abin zai iya yi amfani al'umma, to ka je ka ɗauki wannan hikima, to daidai ne. Shi yasa aka misalta shi ma da bataccen dabba na mumini. Dabban ka ya bata, duk inda ka je ka same shi zaka ɗauka. To saboda haka wannan hatta shugaban ƙasa muna gaya mata ta nemi mutanen nan ta zauna da su, ko kuma ma kar ya zauna da su, ya fito ya yi addressing din Nigeria gaba ɗaya. Me a cikin wannan abu guda 12 za ta iya ta yi, me ba za ta iya ta yi ba? Saboda me? Abinda kuke gudu din mu ma muna gudu. Fitawa fita din ba alheri ba ne, saboda al'umma already suna nan a wuya. Idan suka fita, Allah kaɗai ya san me zai biyo baya. To saboda haka mu ma da muke magana nan mun san halin da talakawa suke cikin ne. Billahi la ilaha illa huwa, jiya da na ga wani mutum, ni na ɗage ban gan shi ba, wallahi na ɗauka yayi shekara a asibiti ne, billahi lazi. Amma sai na kira ɗan uwa na ce ni kam na ga wane ba, na ga bashi da, wallahi suka ce ba lafiyarsa kalau, yau ne kawai matsalarsa. Duk jijiyoyin jikinsa, duk kashin jikinsa, duk sun bayyana inda kasan X ne ya kama shi. Suka ce lafiyarsa kalau, yau ne kawai yake da musu. Saboda haka kasan da ta kai haka, a ce kuna zuba kuna zaune kuna kallon al'umma, ko kuma ku je kun je kuna gine-gine, ko kuma ku je kuna wani hanyoyi, al'umma suna jin yunwa. Manzo Allah yana cewa la zawalu dunya ahwanu ala Allah. Duniya nan duk a rusa shi kaf gaba ɗaya, ita tafi alkhairi akan a ce ran mutum ɗaya ya salwanta, ko a yunwa, ko a kashe shi, ko a wani hali ran mutum ɗaya ya salwanta, to gwara duniyan nan gaba ɗaya a rusa ta, ita ce mafi alkhairi. Wannan shine kiman ɗan adam fa a wajen Allah. Wannan shine kiman ɗan adam. Shi yasa Allah ke cewa faman ahyaha fa ka'annama ahyan nasa jami'an. Idan ka sayratar da ran mutum ƙwaya ɗaya yana ji cikin bala'i, yana cikin masifa, yana cikin yunwa, to fa ka'annama ahyan nasa jami'an, kamar ka raya, ka kwakwato duk mutanen duniya ne a cikin bala'i. Mutum ƙwaya ɗaya in ka sayar da shi daga cikin yunwan da yake ji, bala'in da yake ciki, radadin da yake ciki, ko za a kashe shi ka kwato shi a hannun kidnappers ko yaya, to kamar ka kwato mutanen duk duniya ne. Kuma kashe shi kuma haka. Min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Kashe shi ma kamar kashe mutanen duk duniya ne. Daga ƙarshe manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, da abin da na lura, gwamnoni kuna ne kuna ta abin da ba shi ne muradi a yanzu wannan lokacin ba. Ta Hausawa kuna gina masallatai, kuna kashe masallata, ba shi ba ne. Yanzu hankalinku ya dawo kan yunwan da ake ciki. Manzo Allah yana cewa alfarman Musulmi guda ɗaya ya fi alfarman Ka'aba. To irin wannan yanzu shine halin da muke ciki. Al'umma suna cikin yunwa. Ku ajiye duk wani project naku, hankalinku ya dawo abin da yake damun al'umma na yunwa. Me mafita, me maslaha? Kuma me maslaha? Kar a tafi zanga-zangan nan, saboda zanga-zangan ba alheri ba ne. Amma kuma duk abin da ya zama dole, la mahalata, kaga dole a tafi, don ba zai taba yiwuwa ba. Ni ɗana ya mutu, jikana ya mutu, ni ma ina fama da yunwa, kuma ina ganin ramin nan kowaye zai iya ya fada cikinta a Nigeria. Duk karfinka zai gama da kai, duk karfinka. Don yanzu babu wani mai ɗan kasuwa da yanzu baya cikin garari na jarinsa, saboda abin da da yake siya 10,000, sai ya cire 100,000 kafin ya siya guda ɗaya. To da in jarinsa miliyan 100 ne, to yanzu kimar jarinsa bai wuce miliyan 10, 20 ba. Abin da da miliyan 20 zai masa, yanzu miliyan 100 ba zai masa ba. Wannan shine halin da ƙasar nan take ciki. Saboda haka mun jinjina wa gwamnan Osun da kiran matasan nan da ya yi, ya zauna da su, ya ji me kokensu, kuma ban san me ya gaya musu ba. Wannan ne shi ma dai buɗe ƙofa ne na samun sulhu. Sauran gwamnoni ma su yi su nemi irin wannan a jihohinsu, da kuma su taru su je su gaya wa shugaban kasa hakikanin al'amarin da yake tafiya a ƙasa, a cikin koken da aka kawo, me za a iya a yi a yanzu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci wato Sheikh Imam Aliyu Abul Fatai Yola kenan aka saurara, a yayin da an ji yacce shehin malamin ya jinjina wa gwamnan jihar Osun da ke Najeriya da akan irin dabarun da ya fito da shi na girmama, na karrama matasan zanga-zanga, tare da yi musu alƙawarin zai yi ƙoƙari matuƙa gaya ta ɓangaren sa ya ga an ɗauki wasu abubuwa ana wanda yake kawo wahalhalun tsadar rayuwa ga mutanen jiharsa, da ya nemi lallai kada a yi wannan zanga-zanga a jiharsa sakamakon wannan rarrashi da ya yi. Sannan kuma an ji kiran da shi Shehu Aliyu Yola ya zuwa ga ragowar gwamnonin Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya ta shugaba Ahmad Bola Tinubu da su yi ƙoƙari su yi koyi da irin abin da shi gwamnan jihar Osun ya yi na irin wannan dabara da ya fito da ita ta rarrashin masu zanga-zanga, ba wai a ce za a hana zanga-zanga ta ƙarfin tuwo ba, kamar yacce an ji gwamnan jihar Kaduna ya fito kai tsaye ya ce shi fa ba za a yi zanga-zanga a garinsa ba, ya hana. Kaga wannan ya nuna cewa shi yana ƙoƙarin ya hana abin ne ta ƙarfin tuwo. Da kuma wani gwamna ko gwamnan jihar Zamfara ne dai shi ma da ya fito ya faɗi haka, da shehin malamin ya nuna cewa duk irin wannan ba zai haifi ɗa mai ido ba, musamman a wannan lokaci na mawuyacin hali da ake ciki wanda matasa suka riga suka hassala. Wannan duk ba hanya ce da za a ce za a warware wannan matsala ba. Hanyar da gwamnan Osun ɗin nan ya ɗauko ita ce hanya mafi inganci da ya kamata a ce shugabanni sun bi, kamar yacce shehin malamin ya yi bayani. To Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya ma ya kawo mana ƙarshen wannan tsadar rayuwa da ake fama da shi a Najeriya, ya kawo sauƙin rayuwa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.